Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an bayyana cewa ana yanka shanu 100 a kullum domin ciyarwa fi sabilillahi ga masu zaman makoki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Ana yanka shanu 100 a kullum domin ciyarwa fi sabilillahi ga masu zaman makoki da masu zuwa ziyarar ta'aziyar rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Gwamnatin jihar Bauchi na ci gaba da ɗaukar nauyin dafa abinci da nama a kowace rana. Ana yanka shanu fiye da 100 domin ciyar da masu makokin rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi da masu zuwa ta'aziyyar rasuwar. A wani hannu kuma ku ji ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta Najeriya ta dakatar da yajin aiki da ta shafe kwanaki 29 tana yi bayan wani taron gaggawa da majalisar koli ta ƙungiyar ta gudanar a ranar Asabar. Shugaban ƙungiyar Muhammad Suleiman ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya wallafa, inda ya bayyana cewa an dakatar da yin yajin aikin ne na tsawon makonni 4 domin baiwa gwamnatin tarayya damar aiwatar da muhimman bukatu da suka gabatar. Ya ce an cimma masaya ne bayan saka hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna da ta ƙunshi ci gaba da aka samu kan manyan bukatu 19 na ƙungiyar, ciki har da biyan bashin albashi da alawus alawus da sauran hakkokinsu. Suleiman ya ce majalisar koli ta dakatar da yajin aikin ne a matsayin wata alama ta kyakkyawar fata domin a ci gaba da sa ido kan yadda gwamnati za ta aiwatar da alkawuran. Ya kara da cewa ƙungiyar za ta yi amfani da wannan wa'adin na mako 4 domin kara faɗakar da 'yan Najeriya da kuma ci gaba da tattaunawa da gwamnati. Yajin aikin ƙungiyar ya bar asibitoci 61 cikin mawuyacin hali, kasancewar likitoci 15,500 waɗanda su ne manyan ginshiki da ke kula da marasa lafiya a ƙasar. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.